Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16. Masauraro, barkanmu da wannan yammaci. Sunana Rukayya Abba Kabara, ga cikakkun labarin da muke da su, farawa da kanun su. Fursunoni sama da 200 ne suka tsere daga gidan yarin Maiduguri na jihar Borno Najeriya a sanadiyar ambaliyar ruwa. Sannan Ruwanda ta rufe guraren ibada sama da 8,000 a sakamakon matsalolin da suka shafi lafiya. Kana Ukraine ta ƙaddamar da hari mafi girma a da'irar birnin Moscow na Ukraine.
Ya Abba Kabara.
To madalla, yanzu bari mu je ga labarin bi da bi. Sama da fursunoni 200 ne suka tsere daga gidan yarin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, a lokacin da ake ƙoƙarin sauya musu matsuguni sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye wasu sassan ɗakunan su da kuma birnin baki ɗaya. Wani tsohon jami'in gidan gyaran hali da ya shaida lamarin ya yi mana tsokaci bisa sharaɗin mu sakaye sunansa.
Kamar a ranar 5 o'clock na safe mun je mun sallah, mun gama sallah sallah peaceful a goma area ba komai, sai can muka da mai wai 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 wai. Wajen one hour sai bai tabbata gaba gaba ne ba da koyi ya ke wai prison gaba da haka. Sai yi can ta dama hanyar gaban hanyar express sai nan ta hanyar nan gefe da sai faɗi, sai aka kawo motoci za a diba motoci na zuwa su sa su babu can ba bazaro. To ana kan haka na an gina mota, sai suka fara gudu, sai aka fara harbi, aka harbi, aka harbi na harbi, ana aka kama wasu wanda.
Kana nufin akwai wasu waɗanda jami'an tsaro suka harbe su?
Fadawar da bai.
To yanzu kawo yanzu wani hali ake ciki?
A yanzu dai duk aka yi da gaba da kai su mazan prison Bazaro. Mu muna mun tare masallaci, muna ga mu abin da ba mun kwana gidanmu. Eh, ina sun yi da yawa mazan ba ya kai ko ba ka wannan lulu shi gaba ɗaya ma.
Wani tsohon jami'in gidajen gyaran hali na birnin Maiduguri. To yayin da aka koma makarantu jiya Litinin a fadar jihar, wato a faɗin jihar Jigawa ta arewacin Najeriya, mutanen da ambaliyar ruwa ta raba da muhallansu suke zaune a makarantun sun koka bisa ga tsarin da gwamnati ta yi na tare su a ɓangare guda na makarantu tare kuma da gudanar da karatu a sassan bangarori. Wakilinmu Abdulkadir Haladu Kiyawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tuni dai wasu makarantun da ke makwabtaka da juna aka bayar da umarnin haɗe su wuri guda, inda wasu ke ɗaukar darasi da safe, wasu kuma da yamma. Malam Usman Abdullahi wani magidanci ne da na tarar da shi a wata makaranta a ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Ya ce wannan komawa makarantar ya sake jefa su cikin kunci.
Zama ne dai kawai na haƙuri sai wanda ya gani. Wannan shine halin da muke ciki.
Su ma dai malamai da ɗaliban makarantun wannan lamari ya sanya su cikin halin takura. Malam Habiba Adamu wani malamin makaranta ne.
Duk da cewa ya zama shine lokacin fara ɗaukar darasin na wannan ranar kenan. Gaskiya wannan ɗin ya ɗan taɓa mu sosai.
Shin kowane tanadi gwamnati ta yi wa waɗannan mutane a nan gaba kasancewar suna cikin halin ni'yasu? Ga Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ambaliya.
Gidansa ya riga ya rushe, bai da wata makoma da zaka iya bashi wani ultimatum na lokacin, dole har sai ya zauna har zuwa lokacin da gwamnati za ta duba ta ga yanayi ya zama favorable din da za a iya taimaka masa ya iya samun yadda zai koma mahallinsa. A matsayin yanayi na takura kuma ka yi masa wani abin da zaka takura shi. Sani na gwamnati ne, makarantu na gwamnati ne, to in sun riga sun zauna babu tunanin cewar mu gargauta cewar wai sun tare gaban a'a, babu wannan. In wata 3 za su yi a wannan wajen, bamu da damuwa da wannan. Gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu da kula da su, kuma za ta san yadda za ta yi kuma ta yi manajin ɗin ɗalibai.
Sama da ƙananan hukumomi 15 ne ibtila'in ambaliyar ruwan ta yi wa ta'adi tare da laƙume rayukan mutane da dama, yayin da wasu gonakin tuni suka zama ƙoramu. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai batun tsaro, farawa da tarayyar Najeriya, inda al'ummar garin Moriki na ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya suka bayyana halin fargaba da suke ciki bayan da wa'adin biyan harajin da rikakken dan bindiga Bello Turji ya kakaba musu ya kusa cika. Bello Turji ya sanya wa al'ummar ƙauyen na Moriki harajin naira miliyan 50 bayan ban haƙuri da ban baki kuma ya rage zuwa naira miliyan 30, kuma yanzu haka wa'adin na gab da cika a gobe, amma kuɗin ba su haɗu ba. Guda daga cikin al'ummar yankin, Isiyaku Moriki, ya shaida wa jaridar Premium Times ta ƙasar cewa Turji ya yanke musu wannan hukunci ne bayan da suka shaida wa jami'an tsaro wani sirri nasa da ya kai ga an kashe shanunsa da dama. Wani sabon rahoton ƙungiyar Crisis Group da ke bibiyar al'amuran tsaro a yankin Sahel ya ce ƙungiyar IS mai ikirarin kafa daular musulunci ta fara tilastawa mata a yankin Abala da ke yammacin jamhuriyar Nijar yin biyayya ga wasu dokokin shari'ar musulunci da suka gindaya musu.
Sai dai a cewar Malam Dauda Tankama, mai baiwa gwamnatin sojin ƙasar shawara kan harkokin tsaro, babu kamshin gaskiya a game da wannan rahoto.
Yanzu cikin wata 13 ba wata ƙungiya ta ta'addanci nan ƙasa, wata ita Islamic, wadda za a ce tana da koda gida biyu wanda a ce zaman da suke tana ikon su, babu shi a nan ne. Ta haka wannan hira tiyatar ce, wasan kara ce, hira yare ce, saboda baka zuwa can ka ƙetare wata duniya kana binciken wani abin da baka zo ka gani ba, jiya ka bata gwada maka ba. Ai zance ne na Turawan mulkin mallaka, su ne suke taramfin mutane, ana angulu da kan shamuwa a ce ita Islamic yau ne ita Islamic. Mu kuma insha Allah cikin ikon Allah wannan sojoji a ƙarƙashin jagoranci CNSP, a ƙarƙashin jagoranci mai girma Janar Barun Tani, insha Allah za a magana wannan matsala in Allah.
Malam Dauda Tankama, mai baiwa gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar shawara kan harkokin tsaro. Bayanai daga ƙasar Hungary na nuni da cewa ƙasar ta shirya tsab don tura dakarun soji 200 da zumar inganta harkokin tsaro bayan wata ganawa da shugaban Chadi Muhammad Idris ya yi da Firaministan Hungary Victor Orban a wata ziyara da shugaban na Chadi ya kai ƙasar jiya Litinin. Dangane da wannan batu mun tuntuɓi Manjo Idris Umar, wato jami'i a sashen yada labaru na rundunar sojin Chadi, inda ya mana ƙarin haske dangane da wannan hasashe, kuma ga yadda jawabin nasa ya kasance.
Kwarai da gaske Chadi da Hungary suna da wata babban alaka. Alaka ne za mu ce an fara bai kai shekara ba, amma suna ta ƙoƙari saboda za su ƙarfafa wannan alaka. Kwanakin nan ma shugaban gari Mahamat Idriss Déby da Ministry of Defense Isaka Maluwa Jamus suka je can kwanakin nan a Hungary su sa hannu da wata alakan da suka yi, kuma tukunna bai yiwu ba, su shine za su sa hannu. Wayannan alaka ya shafi wajen training, wajen karatu, za a kai sojawan Chadi a can za su yi karatu a babban academy ko za su ba da kayan aiki. Kuma akwai wasu alakan da zai shafi kan nan na development na economy za a yi. Amma yana ji dai kamar naku labarun da ake cewa za a kawo sojojin Hungary a nan 200 da yan kai, ni ma haka nake ji, amma ba wani tabbas.
Manjo Idris Umar Idris, jami'i a sashen yada labarai na rundunar sojin Chadi. Gwamnatin Rwanda ta kulle guraren ibada kimanin 8,000 da aka zarge su da rashin cika ka'idojin kiwon lafiya tare da haramta ayyukan wasu ƙungiyoyin addinai 43 a ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin ya shafi wasu mujami'u da masallatai, mafi akasarinsu a yankunan tsibirai. Wannan dai shine gagarumin mataki da mahukuntan Rwanda suka ɗauka kan wuraren ibada tun bayan rufe wasu majami'u kusan 700 a shekarar 2018, lokacin da aka samar da dokoki da suka shafi wuraren ibada. Ma'aikatar ƙananan hukumomi ta ce ta yi bincike a gidajen ibada 14,000 a sassan ƙasar, inda suka ɗauki matakin kulle 8,000 daga ciki saboda saba ka'idoji. Shugaba Paul Kagame da aka sake zaɓensa a wadi na huɗu a baya-bayan nan, ya daɗe yana sukar wuraren ibada, yana mai zargin su da jefa mabiyansu cikin talauci.
To an gaishe da Ahmad Abba. Lauyoyin wani tsohon minista a gwamnatin Afirka ta Tsakiya sun buƙaci kotun duniya da ta biya shi diyyar miliyoyin kuɗaɗe a sakamakon kama shi da aka yi tare da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Maxime Geoffrey Eli ya fuskanci tuhume-tuhume 20 a gaban kotun duniya da suka haɗar da fyaɗe da kisan kai da kuma azabtarwa lokacin yaƙin ƙasar na 2012. A bara ne dai kakakin kotun Karim Khan ya sanar da janye shari'ar a sakamakon rashin isassun hujjojin da za su tabbatarwa da Maxim laifin da ake zarginsa da aikatawa. Maxim, wanda aka kama a ƙasar Chadi a 2022, ya shafe shekaru 2 a gidan yari da kuma wasu ƙarin kwanaki 43 ƙarƙashin ɗaurin talalar da aka yi masa a gidansa kafin tabbatar masa da 'yancin kai da ya samu a yanzu. A nan kuma bayanai daga ƙasar Libya na cewa ɗaurarin gidan yari 47 sun tsere daga babban birnin gidan yari na ƙasar da ke birnin Monrovia. Ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta ce ɗaurarin sun yi amfani da tangardar da aka samu a fannin tsaro inda suka balle ƙofa tare da tserewa. Tuna dai aka baza jami'an tsaron da za su fara neman su, yayin da ma'aikatar shari'ar ta ba su shawarar miƙa kansu ga jami'an tsaro kafin a kai ga kama su. Bayanai sun ce an ƙara wa gidan yarin tarin jami'an tsaro don ƙarfafa tsaro da hana faruwar hakan a nan gaba. To akalla mutane 40 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-haren Isra'ila kan sansanin 'yan gudun hijira na Almansawi da ke matsayin tudun mun tsira ga dubban mutanen da Isra'ila ta tilasta wa barin matsugunansu a kudancin Gaza.
Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Sojin na Isra'ila, waɗanda su da kansu suka amince da sansanin na Almawasi a matsayin tudun mun tsira tun farkon faro yaƙin na watanni 11, a cewar su sun kaddamar da harin ne bayan gano wata cibiyar bayar da umarnin kai musu hari da Hamas ke gudanarwa a cikin sansanin. Fiye da mutane 60 suka jikata a harin na safiyar yau Talata, bayan wasu 40 da suka mutu, lamarin da ya mayar da jimillar Falastinawan da Isra'ilan ta kashe zuwa 41,020, baya ga wasu fiye da 90,000 da ta jikkata daga faro yaƙin kawo yanzu. Tuni Hamas ta yi watsi da ikirarin Isra'ilan na cewa ta ga guda cikin mayakanta a gab da sansanin, lamarin da ya kai ta ga kaddamar da hare-haren na yau da safe. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant, wanda ke goyon bayan tattaunawar sulhu da Hamas don samun damar kuɓutar da fursunonin da ke hannun mayaƙan ƙungiyar, ya ce makamantan hare-haren za su hana Hamas iya tasiri a kudancin Gaza, kuma su ne za su ba su damar iya karɓa iko da dukkanin ɓangarorin yankin.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. Ukraine ta kaddamar da hari mafi girma na jirgi mara matuki kan birnin Moscow da ke Rasha, inda ta kashe akalla mutum guda tare da gargaza gwamman gidaje. Kazalika wannan harin na Ukraine ya tilasta wa hukumomi sauya akalar jiragen sama kimanin 50 a wasu filayen jiragen sama da ke birnin Moscow. Uku daga cikin filayen jiragen sama da huɗu da ke Moscow sun kasance a rufe na tsawon sa'o'i 6 sakamakon lugudan wutar da Ukraine ɗin ke yi. To a karin farko ita takarar kujerar shugabancin Amurka ta jam'iyyar Democrats kuma mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta fafata kai tsaye da tsohon shugaba Donald Trump na jam'iyyar Republican yayin muhawara da za su yi nan da sa'o'i kaɗan akan zaɓen da za su kara da juna a watan Nuwamba. To ko yaya ƙwararru ke kallon wannan muhawara? Tambayar kenan da muka miƙa shugaban sashen Hausa na RFI kuma masanin siyasar ƙasa da ƙasa Mr. Joe Penny.
Well, this debate is very important because it's the first time Kamala Harris will face off against Donald Trump in a national setting.
Wannan muhawara na da matuƙar muhimmanci, duba da cewa karo na farko kenan da Kamala Harris za ta fuskanci Donald Trump kai tsaye a wani abu da ya shafi matakin ƙasa.
As we know, the last debate ended in Joe Biden being removed from the candidacy, resigning himself from the candidacy after a bad debate performance.
Idan za a iya tunawa, shugaba Joe Biden ya janye takararsa a baya bayan da ya gaza taɓuka abin a zo a gani yayin muhawararsa da Trump.
So there will be a lot of pressure on Kamala Harris, probably more so than Donald Trump, to prove herself.
Don haka a wannan karan Harris za ta fi shan matsin lamba fiye da Trump saboda yadda idanu suka koma kanta, ana kuma dakon ta nuna cewar ba zaɓen tumun dare aka yi mata ba.
Right now, the polls show that they're about even on a national stage.
A halin yanzu ƙuri'ar jin ra'ayi na nuna cewar 'yan takarar biyu na tafiya ne kan kankan wajen samun karbuwa.
So she needs to make herself known as somehow different from Joe Biden, but at the same time, not rejecting all of Joe Biden's work because to prove herself.
Don haka Kamala Harris tana buƙatar bayyana manufofinta kuma su karɓu, a lokaci guda kuma ta bambanta ƙudurorinta da na Joe Biden.
Right now, the polls show that they're about even on a national stage.
To amma fa ba tare da ta yi watsi da dukkanin manufofin Joe Biden ɗin ba, domin tana cikin ƙusoshin gwamnatinsa.
So she needs to make herself known as somehow different from Joe Biden, not rejecting all of Joe Biden's work because she herself is part of Joe Biden's team.
To an gaishe ka Mr. Joe Penny. Gwamnatin ƙasar Australia na shirin haramtawa ƙananan yara amfani da kafafen sada zumunta musamman Instagram da TikTok a sakamakon haɗarin da hakan ke da shi ga yanayin zamantakewarsu da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Firaministan ƙasar Anthony Albanese ne ya bayyana hakan, yana mai cewa tuna aka fara shirye-shiryen ƙaddamar da sabon tsarin da zai riƙa tantance shekarun yara ta hanyar amfani da shaidar yatsunsu kafin ba su damar buɗe shafin sada zumunta. Mahukunta na duba yiwuwar ƙayyade shekaru 16 a matsayin shekarun da yaro zai fara mallakar shafin sada zumunta nasa na kansa. Matakin da ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da iyaye ke yi kan yadda shafukan sada zumuntar ke tasiri mara kyau kan yaransu, da kuma samun karuwar aikata laifuffuka a tsakanin ƙananan yara da aka yi amannar cewa suna koya ne daga shafukan sada zumunta. Ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma Jamus na shirin sake kakabawa ƙasar Iran wani takunkumi bisa zarginta da baiwa Rasha tallafin makaman da take amfani da su a yaƙin da take yi da Ukraine. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen suka fitar, sun ce matakin Iran na tallafawa Rasha da makamai kai tsaye yi wa Turai zagon ƙasa ne da kuma jefa yanayin tsaronta cikin haɗari. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, yayin tattaunawa da takwarorinsa na ƙasashen Birtaniya da Jamus kan matsalar, ya ce Iran ta yi watsi da dukkanin gargaɗin da ƙasashen suka aike mata, don haka yanzu lokaci ne da za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Takunkumin da ƙasashen ke duba yiwuwar ƙaƙabawa Iran ɗin sun haɗar da na tattalin arziki da kuma wani kan sararin samaniyar ta a cewar su.